Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiki wa Majalisar Dokokin ƙasar nan ƙudurin dokar kuɗi kasafin kuɗi ta shekarar 2021, wacce ta ƙunshi waɗansu sauye-sauye da garan bawul da za su taimaka wajen inganta kuɗin shigar ƙasar nan. Ƙudurin, a cewar shugaban ƙasa, zai taimaka wajen aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar nan na baɗi. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan shi ne ya karanta wasiƙar da shugaban ƙasar ya tura musu a zauren majalisar, wacce aka laƙaya ta ne a jikin ƙudurin dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2021. Kuma a cikin wasiƙar ne shugaba Buhari ya yi ƙwarya-ƙwaryar bayani akan abin da ƙudurin ya ƙunsa da fa'idar da ke tattare da shi idan ya samu amincewar 'yan majalisar. Wasu daga cikin alfanun ƙudurin, kamar yadda shugaban ƙasar ya faɗa a cikin wasiƙar, sun haɗa da rawar da ƙudurin zai taka wajen aiwatar da kasafin kuɗin baɗi da ke dakon zattaswar majalisar. Sakamakon sauye-sauyen da ta ƙunsa waɗanda ake sa ran za su yi sanadin ƙaruwar kuɗin shigar gwamnati, musamman a ɓangaren haraji. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta ce akalla mutum 21 ne 'yan bindiga suka ƙona wata motar fasinja sa'ilin da suka yi musu kwanton ɓauna. An bayyana hakan ne a wata hira da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa ta yi da a ranar Laraba. Sai dai wasu 'yan uwan fasinjojin sun ce mutanen da 'yan bindigar suka ƙona sun kai mutum 42. Rahotanni sun ce fasinjojin sun fito ne daga ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar ta Sokoto domin yin ƙaura zuwa wasu yankuna na Najeriya saboda ta'azzarar hare-haren 'yan bindiga a inda suke. Wasu shaidu sun bayyana wa BBC sun tabbatar wa BBC da faruwar lamarin ne da misalin ƙarfe 9 na safiyar ranar Litinin, sai dai ba a samu labari da wuri ba saboda matsalar sadarwa a yankin. To dangane da wannan batu, 'yan sanda a jihar Niger sun ceto matafiya bakwai daga hannun 'yan fashi da suka sace su akan titin Tagina da ke karamar hukumar Rafi ta jihar. Kakakin rundunar DSP Wasiu Abiodun, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce wato ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce hakan ta faru ne a ranar Asabar, inda jami'an tsaron haɗin gwiwa na sojoji da 'yan sanda suka ceto su. Haka zalika ya ce dakarunsu sun daƙile wani harin 'yan bindiga a ƙauyen Goto Rishi bayan da suka samu bayanan sirri cewa ana shirin kai hari. Jihar Niger na fama da matsalolin tsaro sakamakon hare-haren 'yan fashin daji da kuma mayaƙan Boko Haram da ke iko da wasu yankuna na jihar, kamar yadda gwamnatin jihar ta bayyana. A nan kuma rahotanni daga Birnin Gwari da wasu sassa na jihar Kaduna na cewa 'yan fashin daji na ci gaba da tafka aika-aika bayan matakin buɗe layukan waya a jihar. Wasu mutanen yankin sun ce 'yan bindigar sun hana manoma kwashe amfanin gonarsu duk da hare-haren da jami'an tsaro ke kaiwa kan maharan. Alhaji Zubairu Idris Abdulra'uf shine dan masanin Birnin Gwari, ya shaida a kafar yada labarai ta BBC cewar sake buɗe layukan sadarwa da aka yi ya baiwa al'ummomin Birnin Gwari damar tuntuɓar 'yan uwansu da kuma sanar da jami'an tsaro halin da suke ciki da zarar 'yan bindiga sun kai musu hari. Sai dai ya ce babu abin da ya sauya a ɓangaren rashin tsaro. Ya kuma ce abin takaici ne har yanzu barayin dajin na sakawa manoman yankin harajin amfanin gonarsu. To a yanzu muna jihar ta Kaduna, inda gwamnatin jihar ta sake shirya malaman firamare a jihar jarabawar auna kwarewarsu da zimmar inganta aikin koyarwa. Hakan dai na zuwa ne kusan shekaru 4 bayan da malaman suka rubuta irin wannan jarabawar da ta kai ga korar abokan aikinsu kusan 22,000. Sa'annan aka ɗauki kusan 25,000 da gwamnati ta ce sun cancanta. Da yake magana yayin ƙaddamar da jarabawar ta hanyar kwamfuta, shugaban hukumar ilimi a matakin farko ta State Universal Basic Education Board, Alhaji Abdullahi Tijjani Abdullahi, ya ce ba don a kori malamai aka shirya jarabawar ba. Ce an shirya jarabawa ce domin a gano wuraren da ake da buƙatar yin gyara da kuma baiwa malaman horo, a cewarsa, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Channels TV ta ruwaito. Ya ƙara da cewa malaman da suka zauna wannan jarabawa za su ga sauyi akan yadda za a gudanar da ita. A shekarar 2017 ne ma'aikatar ilimi ta jihar Kaduna ta kori malaman makarantu fiye da 20,000 da ta ce sun gaza cin jarabawar gwajin ta wancan lokaci.
Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce an samu raguwar yaduwar cutar HIV matuƙa a nahiyar Afirka. Sai dai a rahoton da hukumar ta fitar ta ce nahiyar bata cimma adadin da ake so ba, duk da yunkurin ya samu cikas sakamakon bullar annobar corona. Ta ce an samu raguwar HIV da kaso 43 cikin 100 da kuma raguwar mace-mace sakamakon cutar. Hukumar ta yi gargaɗi cewa da wuya Afirka ta iya cimma buƙatar daƙile cutar HIV a matsayin barazana ga al'umma saboda cikas da corona ta kawo na yaƙi da HIV a ƙasashe da dama. Alƙaliman da aka fitar sun nuna ƙasashe tara ne kawai ke kan hanyar cimma buƙatar nan da shekaru 4, da suka hada da Najeriya da Botswana da Cape Verde da Kenya da Lesotho da Malawi da Rwanda da Uganda da kuma Zimbabwe. Afirka ta Kudu ce a kan gaba da ke da yawan masu kamuwa da cutar HIV a duniya. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka a Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 107 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Talata. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, birnin Abuja ne ke kan gaba da mutum 38, sai jihar Oyo mai mutum 21, sai kuma Rivers mai mutane 17. Sauran sun hada da jihar Edo mai mutane 13 da Delta mai mutum 7, Enugu da Zamfara na da mutum hurhudu kowannensu, sai Filato mai mutum 3. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya ya kai mutum 214,896, ko da yake an sallami mutum 207,495. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyyar cutar kuwa ya kai mutum 2,980. To ya nan ma hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ce ta ce ta samu ƙarin mutane uku da ke ɗauke da sabon nau'in cutar corona na Omicron a ƙasar nan. Wata sanarwa da hukumar ta fitar a Talatan nan ta ce yanzu haka jimlar mutane shida ne ke ɗauke da Omicron a Najeriya. Ta ƙara da cewa dukkanin mutanen da suka harbu da cutar sun yi balaguro ne zuwa Afirka ta Kudu a 'yan kwanakin nan. Tun a ranar 1 ga watan Disamba ne hukumar ta bayar da rahoton mutane uku na farko da ta tabbatar sun kamu da cutar. Tunda dai ƙasashen Birtaniya da Canada suka hana matafiya daga Najeriya shiga ƙasashen su saboda sabon nau'in cutar, matakin da 'yan Najeriya suka bayyana a matsayin wariya. Alluran rigakafin corona kusan miliyan 1 ne suka lalace a Najeriya a watan da ya gabata saboda ba yi amfani da ita ba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Majiya biyu da suka san yadda ake gudanar da rigakafin a Najeriya sun shaida wa Reuters cewa samfurin AstraZeneca ce ta lalace wacce aka baiwa ƙasar nan daga nahiyar Turai. An baiwa Najeriya rigakafin ne ta hanyar COVAX, wani shirin rarraba alluran da kamfanin Gavi ke jagoranta da haɗin gwiwar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, wanda ake baiwa ƙasashe sadaka. Wata mujalla ta wallafa ta shaidawa Reuters cewa an kai wasu alluran mako 4 zuwa 6 kacal kafin lokacin lalacewarsu, abin da ya sa ba za a iya amfani da su ba a kan lokaci. Ƙasashen Afirka da dama na fuskantar rashin kayan aiki wajen adana alluran, waɗanda wasu daga ciki ba a yi su domin su daɗe ba. To a nan ma Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta tabbatar da cewa rigakafin da ake da su a halin yanzu na annobar corona za su iya kare waɗanda suka kamu da nau'in Omicron. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwajin farko da aka yi a kan sabon nau'in cutar a Afirka ta Kudu ke nuni da cewa akwai yiwuwar rigakafin Pfizer wato akwai yiwuwar rigakafin Pfizer zai iya yakar sabon nau'in cutar. Masu bincike sun bayyana cewa an samu raguwa matuƙa akan yanayin yadda rigakafin ke daƙile sabon nau'in. Sai dai Dr. Mike Ryan daga Hukumar Lafiya ta Duniya ya bayyana cewa babu wata alama da ke nuna cewa Omicron za ta ƙi jin rigakafi. Ya ce bayanan da aka samu a baya-bayan nan sun nuna cewa nau'in Omicron na sa mutane rashin lafiya matuƙa fiye da nau'in Delta da sauran nau'ukan. Ta kuma nan shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ofishin kula da kasafin kuɗi na tarayya, wato na tarayyar Najeriya, ya bayyana cewa ya riƙe kuɗaɗen ayyukan da aka tagwaita a cikin kasafin kuɗin shekarar 2021. Wannan za ku ji shi a sashen labaran kasuwanci da ma wasu labaran. Ku biyo mu.
Madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda babban daraktan ofishin kula da kasafin kuɗi na tarayya, Mr. Ben Akabueze, ya shaida wa tashar talabijin ta Channels cewa sun riƙe kuɗaɗen ayyukan da aka tagwaita a cikin kasafin kuɗin shekarar 2021. Ya bayyana haka ne a hirar da aka yi da shi a shirin Channels na hantsi mai taken Sunrise Daily a turance, game da matakan da ofishinsa ke ɗauka na kiyaye zirarewar kuɗaɗen gwamnati. Akabueze, wanda ƙwararren akanta ne, ya bayyana cewar ofishinsa na ɗaukar matakan da suka dace ne bayan da wani rahoton hukumar ICPC mai yaƙi da almundahana a Najeriya ya bankaɗo jerin ayyukan da aka tagwaita a cikin kasafin kuɗin. A nan kuma an caccaki shugaban wani kamfani a Amurka bayan da ya kori ma'aikata kusan 900 a taron da suka yi ta manhajar Zoom. Vishal Garg, wanda shine shugaban kamfanin Better.com, ya shaida wa ma'aikatansa cewa idan aka gayyace su halartar wannan taro, to an yi haka ne domin sallama su daga aiki. Ya ce a baya ya ɗauki mataki makamancin wannan kuma sai da ya yi da na sani. Mr. Garg ya ɗora alhakin hakan akan rashin taɓuka wani abin a zo a gani daga gurin ma'aikatan da kuma matsin tattalin arziki akan abin da ya jawo ya kori kusan kaso 15 cikin 100 na ma'aikatan kamfanin. Ko da yake bai ambaci ribar dala miliyan 750 da ya samu daga masu zuba jari a makon da ya gabata ba. Daga ɓangaren labaran ƙetare kuma za ku ji cewa fursunoni masu yawa sun rasu sakamakon gobarar da ta tashi a wani babban gidan yari da ke birnin Gitega na ƙasar Burundi. Hotunan da aka yada a intanet sun nuna yadda mutane suka ƙone kurmus. Zuwa yanzu dai mahukunta a Burundi ba su fitar da ƙarin bayani ba game da gobarar. Ganin da wato ginin da aka gina domin tsare mutane 400 ana tsare da fursunoni 1539 a gidan yarin na Gitega zuwa ƙarshen watan da ya gabata, a cewar ƙungiyar Kiristoci ta Christian Association Against Torture ta ƙasar Burundi. Wani ɗan jarida a ƙasar ya shaida wa sashen BBC Great Lakes cewa an tura ma'aikatan lafiya da yawa daga cikin ginin kuma mun gan su lokacin da suka shiga domin kai ɗauki. Wani jirgin helikwafta na sojin India ya yi hatsari ɗauke da babban hafsan sojin ƙasar da iyalansa a jihar Tamil Nadu. Babban hafsan sojan, Janar Bipin Rawat, na balaguro ne a jirgin mai lamba MI 17V5 kafin ya yi hatsari a kusa da birnin Kono. Babu tabbas ko Janar Rawat da iyalansa na raye. Rahotanni sun ce mutum 14 ne a cikin jirgin. Hotunan da aka gani sun nuna yadda baƙin hayaƙi ya turnuƙe wurin da baraguzan jirgin suke. Rundunar sojin sama ta India ta ce ta ƙaddamar da bincike akan wannan hatsari. Daga fagen wasanni kuma, dan wasan gaba na PSG Kylian Mbappe ya goge tarihin Lionel Messi bayan zama dan wasa mafi yarinta da ya zira kwallaye 31 a ƙarƙashin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Mbappe, ɗan ƙasar Faransa mai shekaru 22, ya kafa tarihin ne bayan ƙwallayensa biyu a raga, wato a ragar Club Brugge, yayin haɗuwar ƙungiyoyin biyu a daren Talata. A minti na 7 da fara wasa ne Mbappe ya zira kwallaye biyu gabanin ya taimaka Messi ya ƙara ƙwallo guda a minti na 37. Kana PSG ta samu bugun penalty wanda ya kai ta ga nasarar ta kwallaye 4-1 a kan Club Brugge. Kafin nasarar ta ranar Talata dai, Messi ke da tarihin zira kwallaye 30 A ƙarƙashin gasar Turan yana da shekaru 23, amma kuma yanzu Mbappe ya goge tarihin tare da zamowa ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya kai ga nasarar zira ƙwallaye 31 a gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kafa tarihin shiga sahun ƙungiyoyin da suka kammala wasannin rukuni na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai ba tare da rashin nasara ba ko da a wasa guda, bayan nasarar ta a kan AC Milan da ƙwallaye 2-1. A yayin wasan ne na ranar Talata wanda zakaran Liverpool Mohamed Salah ya nuna bajinta ƙwarai, Milan ta fara zira ƙwallo ta hannun ɗan wasanta Fikayo Tomori tun a minti na 28 da fara wasa sakamakon kuskuren da mai tsaron ragar Reds Alisson Becker ya yi, amma kuma Mohamed Salah ya farke a minti na 36, kana Origi ya ƙara guda a minti na 55 bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Ƙwallon da Salah ya zira ta ranar Talata ta zama ƙwallo ta 20 cikin wannan kaka kaɗai da ta ƙunshi bakwai a ƙarƙashin gasar ta cin zakarin nahiyar Turai, wanda ke nuna da cewa shine ɗan wasan Liverpool na biyu tun bayan Ian Rush da ya nuna wannan makamanciyar bajinta. A ɓangare guda kuma, shi ma Origi ƙwallonsa ta ranar Talatar ita ce ta farko da ɗan wasan ya zira a ƙungiyar tasa tun bayan ta wasan ƙarshe na makamanciyar gasa a shekarar 2019, sa'ilin da Liverpool ta doke Tottenham tare da ɗaga kofin gasar. Liverpool dai za ta shiga rukunin 'yan 16 na gasar a jerin ƙungiyoyin da za a fi jin tsoron haɗuwa da su, ko da yake babbar barazanar da za ta fuskanta bai wuce daga takwarorinta ƙungiyoyin Premier da suka ƙunshi Manchester City da Chelsea ba, sai kuma Real Madrid ta Spain da Bayern Munich, waɗanda dukkaninsu sun nuna bajinta a matakin na rukuni. Wanda da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.